Wato akaramakallahu, alhamdulillah. Na ji daɗi sosai yadda aka raba gado. Gado kuma ya rabu, Allah saka da kai. Amma babban dalilin da ya sa na kira 'ya'yansa gaba ɗayan tara su. 'Ya'yan shi marigayi Alhaji Tanko, Allah ya masa gafara ya fi masa. Alhaji Tanko ya bar wasiyar in Allah ya masa rasuwa, cikin dukiyarsa a cira a gina masa masallaci da rijiya. Wannan dalilin ya saka na tattara 'ya'yansa gaba ɗaya don a yi magana a gabanka su ji wasiyar da mahaifin nasu ya buga don a aiwatar masa ita. Wannan shine abin da ya kawo.
To alhamdulillahi, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi magana a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Nisa'i, ayoyin da suka yi magana a kan rabon gado, duka ayoyin sun yi magana cewar a raba gado, amma idan akwai wata wasiya da shi mamaci ya bari ko wani bashi da ake binsa, to a fara sauke masa wannan nauyin kafin ma a zo a raba gado.
Alhamdulillah.
Wato akaramakallahu, ba wai na ƙi maganganun ka ba, amma dai wannan dukiya ta mahaifinmu ne. Sannan kuma gaban da ka tambaye kake ce mana ya muke gani, mahaifinmu ya ce za a gina masallaci, za a yi rijiya da sauransu. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, kawai ba mu yadda ba. Idan ma su sun yadda, kawai ban yadda ba. Ni dukiyata dukiyata, sai dan yayi magana da aminin sa, ni ba ni da matsala da wannan. Mahaifi dai nawa ne, kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa, a ɗauki dukiyar mu kawai ba mu.
Ni ma ina da magana.
Ina jin.
Gaskiya sanda ya ce ya bar masa wasiya, mu ba ma wajen, kuma bai bar mana a rubuce ba. Yawwa, kuma wannan dukiya dai ta gado ce, kuma mu ne magadansa. Tunda an riga an raba dukiya, an raba gado, kawai shikenan, ina ga magana ta riga ta wuce. Kawai ni
Ah, dan saurara mana.
Tunda an riga an raba gado kawai.
Dan saurara, ya haƙuri saurayi.
Ikon Allah.
Ka ji fa samarin zamani ke.
Zamani ke, ƴaƴan zamani ke.
Tsakani da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya malami ba zai yi ba, don ba zan yadda ba. Ina bayan yan uwana.
Ke ma? Subhanallahi.
Karamakallahu, ba na so in shiga lokacin da ka shiga lokacina, ina da abin yi na zo wajen nan. Wallahi ni musulmi na maka rantsuwa, ₦5 aka taba a cikin dukiyata, wallahi malam kai ma ba zan ɗaga maka ba. Wallahi kotu za mu je kawai a bamu dukiyar mu. Ni iya abin na sani kawai zan je in ɗauka ƙara kawai na kai inda ya dace a kwata mun dukiyata, kawai a ɗauki dukiyata a bani, zan zo in karɓi kata. In ba zai ba, kawai kotu za mu je.
To Allah shiga gafarta malam, ni kam nawa kam na yadda na bar mahaifinmu a ji a masa wannan waƙafi.
Yawwa, ka
Sai dai kuma matsalar shine ko an yi nawa ba zai kai ba. Balantana rijiya a ce ga masallaci.
Gaskiya ne. To ina ga abin da za a yi shine, tunda shi wakafin da ake magana ai kala-kala ne. Akwai wanda za ka je ka ɗan ba da kuɗi kaɗan ma a yi da shan bishiyoyi.
Alhamdulillah.
Yanzu misali kamar mangwaron nan na zamanin nan, dan aure ake ce masa ko shi aka je aka dasa, ‘ya'yansa suka fito, aka taimaka wa marayu, ai kaga an taimake su.
Eh, aure. Ƙwarai da gaske.
Kuma wannan ladan zai ci gaba da gudana ga mahaifin.
A ni kan malam ɗauki nawa.
A to alhamdulillah.
Ɗauki nawa.
Ka ji yaron kirki.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na gode malam.
Allah ya albarka.
Amin, amin.
Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Yan uwan nan naka sai kai haƙuri da su.
Wallahi malam.
Sai kai haƙuri da su.
Haka ne, 'yan zamani kenan.
Eh, insha
Magana ta gaskiya, wani al'amarin da ya tayar min da hankali.
Gaskiya ne.
Kuma na ji tsoron wani al'amarin. Firfa yaran nan suka ƙi yadda da wasiyar da mahaifinsa ya muna. Fir. Ya ga wani abin da ya karma Allah ya zama min izina ni da nake yayi. Tunda yanzu ni ma Allah ta'ala ya rufa min asiri, kuma Allah ya ban 'ya'yan da yawa. Ka ga na faɗi na mutu ban tana dawa kai na komi ba. To irin wannan da ya faru da amini na haka zai faru da ni. To da haka wani abin ni ya zama min izina. Tunda ni ina raye tukunna, dole ne zan ƙirƙiro wani abin da ni zan yi na wani kaina.
Gaskiya.
Wanda ko da bana duniya zan ringa amfana da ladansa, kuma ba zai zama gado daga 'ya'yana ba.
Gaskiya Malam Abdullahi, na ji daɗi sosai. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisinsa, yake cewa idan ɗan adam ya rasu, ayyukan sa gaba ɗaya sun yanke sai ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Na farko, ɗan adam ya rasu ya bar ɗansa na gari wanda yake zai dinga masa addu'a. Sannan abu na biyu kuma, idan ya kasance yana da ilimi kuma ya amfanar da al'umma ta amfana da wannan ilimin.
To a sakamakon haka za a ci gaba da kai wannan lada har zuwa kabarin mutum. Sannan kuma abu na uku, akwai sadakatul jariya, wato sadaka mai gudana, ko mutum ya gina wani masallaci ko wata bishiya ko rijiya ko burtsatse ko famfo. To wannan ma sadakatul jariya ce wanda yake za a ci gaba da kai lada kabarin ɗan adam. Akwai wata ƙungiya da take kula da irin wayannan abubuwan, kuma alhamdulillahi ta ƙasa ce, amma mu ma nan ƙaramar hukumar Katagum a cikin Azare akwai wannan ƙungiya, sun buɗe ofis kuma suna jin koke ko kuma suna da wannan tsari da ka tambaye ni yanzu.
Na'am malam. Alhamdulillah. To alhamdulillah. Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah. To ayan da abin da za a kai maka Allah, ni ba tafiya zan ba, yanzu kafa da kafa za mu tafi da har zuwa wurin don su mun bayanin yadda zan yi fitar da nawa wakafin tun ina raye, kuma su ban shawarwari da yadda zan bi na yi abin in danka musu. Baya cikin abin da na bar 'ya'yana. Wannan shine abin da nake so.
Insha Allah, Malam Abdullahi, za a yi haka.
Yawwa, to haka To Allah saka alheri.
Ai yanzu sai mu hanzarta mu je mu same su.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah. Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka daɗe, barka da.
Yawwa, sannu.
Assalamu alaikum. Ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kamar da yadda aka saba wayarwa da mutane kan akan abin da ya shafi wannan ƙungiya na wakafi da take yi. To yau ma dai cikin ikon Allah na kawo wannan Malam Abdullahi, shi ma yana so ya shiga wannan tsari naku.
To masha Allah, mun gode wa Allah. Yalla bai, barka da zuwa. Masha Allah, kamar yadda a Arama ya faɗa maka, insha Allah wannan ofishin mu kenan na Ihsan Zakka and Waqaf. Ofishi ne da yake gudanar da tafiya ta hanyar tallafawa marayu da marasa ƙarfi. A ƙarƙashin abubuwan da suka kasance muke a wannan gidauniya tamu, akwai abu hadafi da muka sa a gabanmu, wato assasa lambu. Lambun nan insha Allah yadda muka tsara shi shine za mu shuka bishiyoyi, za mu dasa bishiyoyi a ƙarƙashinsa, wanda in Allah ya taimake mu nan gaba zuwa shekara 2 zuwa 3, sai ka ga wannan bishiyoyin sun kai matakin da za mu iya ciran abin da yake cikinta mu sai da shi. Wannan kuɗin kuma za mu yi amfani da shi wajen ɗaukar nauyin wannan marayu da suke gabanmu. Baya ga haka akwai su aiki kamar tona rijiya, wakafin rijiya kenan da sauransu. To insha Allah, kamar yadda malam ya sanar mun cewa a ƙarƙashin lambu abin da muka tsara shine bishiyoyin da zamu dasa, akan karɓi wakafi na ₦10,000 a hannun kowane bawan Allah. Wannan littafin mu ne da muke rijistar kowane wanda ya zo shi domin ya bada wannan wakafi nashi. Mukan karɓi mutum in ya zo da shi a hannu ko kuma account. Za a iya turawa kuma za a iya kawo cash. To idan mutum yana da buƙatar turawa ne, muna da account number a FCMB Bank, First City Monument Bank, account number mai number kamar haka: 2002602108, 2002602108. Za ka ga sunan account ɗinmu Ihsan Zakka and Waqaf Foundation, insha Allah biiznillah.
Alhamdulillah. Insha Allah malam, za a yi ƙoƙari cikin ikon Allah wani abu za a yi, saboda lallai ni akwai abin da na gani ya fara gaba na wanda ya zama min izina. Ya zama wajibi ne ma kafin Allah karɓi rayuwata na yi ƙoƙari na shiga cikin wannan tafiya don in samu abin da zan kafa bayan bana duniya ne. Insha Allah kuma za a yi ƙoƙari Allah. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zamani kenan. Allah na tuba, ba dan kana ce na yi sabo ba. Irin wannan yaya ya kwarin maka mutu baka yi kowa ba. Hai, mutum ya mutu ya bar dukiya, ya fada can ya tashi can ya tara dukiyar, amma masallacin da, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Giri-giri mutum ya buɗe da shi ba za a yi ba mahaifinsa. To yanzu wannan yaushe zai tuna kai maka addu'a? Ya ci ya koshi ya yi shashansa yana tafi ci. Inna lillahi. Wannan mai suma tuzun kamar gidan kurciyar, inna lillahi. Wannan shine fitanin na cikin su. Ina ga asibiti kamar canji. To Allah ka kiyaye. Inna.